Sannan kuma kwanaki can wallahi na kalli wani bawan Allah. Kwanaki can na ga wani bawan Allah ɗan ƙasan Yaman ne, ɗan ƙasan Yaman ne, wato wanda ya kusan shekara 150 a duniya ko ma sama da haka, ya dai shekaru yawa a duniya. Saboda kai yawan shekarunsa wallahi sun da ƙaho ya fara fito masa a kai, ƙaho na fito masa a kai. Na ga wato 'yan jaridu suna wato hira da shi, bayan suna hira da shi suna ce masa Allah yutawwil fi umrak, Allah yutawwil umrak, suna ce masa Allah ja kwanarka, Allah ja kwanarka. Ya ce la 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 la, shi baya so, baya son wannan addu'an, baya son ma'ana kwanansa ya ja, shi so yake kawai yani ya bar wannan duniya saboda ya gaji da duniyan, ma'ana saboda tsufa ne malam da yawan shekaru, ƙaho na fito masa a kai. Shi gashi yana son yani ya bar duniya amma mutuwan bata zo ba. Wani kuma a can yana so a yani kada ya bar duniya, ya ta rayuwa a duniya, shi kuma mutuwa ya zo ya ɗauke sa. Wannan shi yake nuna ma cewa shi mutuwa wato kawai wani abu ne wanda Allah ta'ala ya riga da ya rubuta, ajali ne, ajali ne. Ma'ana wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Kowa akan ajalin sai yake, idan kwanan ka ya kare ne zaka mutu. Idan kwanan mutum ya kare dole zai bar wannan duniya. Da haka shi mutuwa bai da magani, bai da maganin. Kwanan mutum ya kare dole ya tafi. Maganin mutuwa shine ka tsaya ka bi Allah. Bin Allah shine maganin mutuwa. Ka tsaya ka bi Allah ta yanda idan mutuwar ya zo maka, yayin da mala'iku suka zo suka yi maka albishir da cewa kada ka yi baƙin ciki, kakka damu, abin da za ka samu a lahira ya fi na nan duniya. Yayin da kyawawan mala'iku za su zo su yi maka bishara, ka ji ma ba abin da kake so kamar mutuwa ɗin. To wannan abun ya kamata kai, saboda bawan Allah na gari idan ya zo mutuwa, mala'iku suka zo suka masa wannan bisharan ko, to wallahi da za ce masa yanzu an fasa mutuwan ya dawo duniya, za a ba sa duniya da abin da ke cikin duniyan gaba ki ɗaya, zai ce baya so. Shi abin da yake so kawai ya mutu saboda bishara da abin da mala'iku suka faɗa masa da abin da ya hango na ni'iman lahira, zai ji ba abin da yake so kamar mutuwa ɗin. Shine ma'anar man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu. Duk wanda yake son ganawa da Allah, Allah ma ta'ala yana so ya gana da shi. To kai ƙoƙari, wannan shine maganin mutuwa, ta yadda idan ka zo mutuwa ka ji ba abin da ma kake so kamar mutuwa din. Wannan shine kaɗai maganin mutuwa. Amma idan ajalin ka ya zo dole ka bar wannan duniya din, saboda mutuwa yani ba maganinta. Idan lokacin mutum ya zo, Allah ta'ala ce fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah ta'ala ce idan ajalin mutum ya zo, sakan ɗaya ba za a ƙara masa ba, sannan kuma ba za a rage masa ba. Daidan ajalinsa za a ɗauke sa, ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Allah ta'ala ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ta'ala ce wato Allah baya jinkirtawa wani rai idan ajalinsa ya zo, dole dai idan kwananka ya ƙare ka tafi ka bar wannan duniya. To kawai maganin mutuwa shine ka tsaya ka bi Allah.